To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu dai, kamar yadda kuka saba a koda yaushe kuke biyo mu kuma kuke ganin mu da manya-manyan 'yan wasa da kuma matasa wanda suke fara wanda suke wannan harkar dambe. A yanzu za ku gani da wato Silan Kudawa, wanda a da kenan nake gaya muku, amma a yanzu Silan Kudawa ya tashi daga Silan Kudawa ya koma Guramaɗa. Saboda haka yanzu da a gurguje, kamar in ce za mu shiga kan hirar gadan-gadan saboda duba da yanayi. A gurguje dai, Sule, mutane sun san ka da Silan Kudawa a da. Ko me baka sha'awa da shiga ɓangaren Gurmaɗa?
Ga su ba abin da Abin da ya ban sha'awa da shiga damba a Gurmaɗa.
Sai ka ɗaga murya, na'am.
Domin Allah, abu ɗaya ne zuwa biyu.
Ka tsaya sosai.
Su mutanen nan, su fata ɗan Gurmaɗa. Domin Allah, ni dai ba kuɗe ne, amma suna yi na kuma sannan suna ɗan kyautata min. Da daɗi da ba daɗi. Idan kuma wata matsala ta so min da su ma suna yi mai ita. Kuma ita ka san sallah an ce dalla da aikin ta, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Akwai su fata ɗin kudu kake gani, manya manyan su fata, duk ina bibiyar su. Ko dan wani abu in ya taso, ko kuma ga ƙungiya na dan cuta mu, ko suna mun abin da ba daidai ba. Ko dan game da wani kuɗi na ko kuma wani haƙi na, ina zuwa masa magana, sai su ce za su yi magana, za su yi magana, za su yi magana. Ka san ba ma Allah dole, kuma takura ba ta yi ba a rayuwa.
Gaskiya ne.
Sa ni kuma sai na ƙyale su, ban cika takura musu sosai ba. Na tabi a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, amma na ga wasa sha'awa. Ni abin da ya mutu kai abu ɗaya ne zuwa biyu, wani yaro ƙanina ma ne da aka bara yana a gidan yari. Na ga wa'inda ni ina a ce kamar ni wai ina a Katsina, kuma ina da iyayen gida manya, wai ina da gata. A ce wai zan bibiyi wa'annan mutanen, domin Allah, wai a ce wannan ran wai ni bana da gatan da za a yi domin wannan ran. Wai he na je ga yan ga su fata ɗan gura ma ɗana ne wannan alfarmai. Wai sannan su sai ma.
Na'am. To yanzu wato Sule, su supportan Gurmaɗa su suka shiga wannan lamari naka kuma suka wanke ma zuciyarka akan wannan lamari.
Gaskiya ne wannan.
To Sule, ka shiga ɓangaren Gurmaɗa, kuma mun ga baka ganin cewa da Gurmaɗa an ce sai dan gado, su yan gado ne, ko kuma Sule ka gada ne? Eh?
Ka san ni ba wai gadin damba ne ba, amma mahaifina ɗan yankin wurin sai, saboda mahaifina an haife shi ne a kusa da wani wuri da ake ce ma Yawuri. Da gab da shi ma dai irin ma Yawa, shi ma can ɓanda Kebbi ne.
Dan Kebbi ne dai. Eh, mahaifinka.
Yawa, amma kuma ni mahaifina kafinta ne. Amma ban sani ba, tunda ai ban ba tarihi ba ko da ya yi dambe, amma mahaifina dai gaskiya asalin su dan tushen Mahaifiya ta ce Katsina, kuma Allah ya kawo babana a Katsina.
Dan Kebbi ne.
Ya yi gida a Katsina, kuma ya aure a Katsina, kuma har ya yi ma a Katsina.
Gaskiya ne. To Sule, yanzu gashi ka koma ɓangaren Gurmaɗa, amma kuma mun ji, ko mu ce mun ga daga koma ka Gurmaɗa, amma mun ga kuma Kudawa sun fara fa bibiyar ka, dan mu ce daga koma ka Gurmaɗa mun ga sun neman ka suke ido rufe, dan har sun fara cin karo da kai. Naga sun fara sun dan fara dan mu ce sun fara kun fara damba da su, kuma misali za mu ga cewa kamar a damban da kuka fara su ka fara jin ba daɗi, ko ba abin haka yake, ko ya abin yake?
A ka san ita dan bala ba haka take. Dole ne dama annaba kudu suna da haushi irin na kudu, sun ja haushin na. Dole ne sun yi mun zumuwa. Kai ka sani.
To.
Ya shi yaƙi ɗan zamba ne, ko ba ka ba ne? Kuma wai duk wannan zumba da suke ba wai haushi nake ji ba. Sauri dabban dambe dabba sana'a ce. Kuma dai sa kai na, ko ba ka ba? Duk wanda ya ce zai damba da ni, in na ga dama yi damba shi, in ba ga dama ban ki, ai sana'a ce ba ma Allah.
To Yanzu Sule, duba da cewa ka san yan Gurmaɗa, a ka san yan kudu a da, wanda ka riga ka san hannunsu masu zafi ne, amma yanzu ya kake ji a ranka? Kana dan jin tsoron su saboda kana tunanin ka san su a da, yanzu kana jin tsoron ka haɗu da su a dambe?
Gaskiya ni oga musu babu. A harkar dambe ba wani tsoron da nake ji a harkar dambe, kowane irin hannu gare ka, ni ka san hakan taso, kai ka san tun ina ɗan ƙarami. Yawwa, ni da haka da taso ba na tsoron wai kai kowa ya kowa ni da hawan zarra na suna a harkar dambe. In ba su ya ake son mutum ya yana yi, amma me a harkar kuɗi yanzu ma wanda ake da kama su ai sara ba ne ko? To har rafa ma mai dan bashi a Katsina turmi ma huɗu muka da shi ba kisa.
To yanzu daga barin ka kudu ka koma Gurmaɗa, ka yi damba nawa da yan kudu?
Ina gaskiya na yi dan ba za ta kai bakwai da yan kudu.
Da yan kudu. A ciki ka yi nasara ka buge wani, ko kuma duk su suke ta buge ka a guda bakwai nan?
Kisa ɗaya kawai aka yi mun, sauran kuma duk babu kisa.
Duk sauran babu kisa. To ya kake ganin alamun nasarar ka koma Gurmaɗa?
Domin Allah, alamun nasara ta ta koma Gurmaɗa. Kasan shi yaƙi ne da gudunmuwa.
Haka ne.
Eh. Ai yanzu na koma ba wai irin zan cewa na yi mugun
Ka daɗe ba. Eh, gaskiya ne.
Haka mace ran wai su wannan mutanen za su taimaka min har ga Allah. Kuma suna da yi mu haka. Kuma ni ba na tabbatar da za su iya taimaka min. Ni ba wai damuwa ne dan wai na yi dan bai ko shidda ban Buge wani ba. Dan ba ɗaya an buge, duk ba wata damuwa ba ce.
To yanzu Sule, sai aka ce gashi an fito fili dambe tsakanin ɓangaren Jamus da ɓangaren Kudu, wa ka fi so ka kama kai dambe da shi, dan ɓangaren Jamus da dan ɓangaren Kudu misali?
Domin Allah. In dai ɓangaren Kudu da Jamus da Kudu, gaskiya na so idan ban Jamus.
Saboda me?
Yasa? Saboda ni fa ko ga musu bawa har ga Allah. Akwai son Kudu a raina. Kuma ba kowa tusa mun son Kudu duniya a raina ba. Ina dan son Kudu, ina son Kudu a cikin zuciyata, amma kaɗan ne, kalilan ne, ya dan fi na Arewa domin Allah. Saboda nan tushe na ne. Ko ba haka ba?
To sai da alamu dai zaka iya koma gidan ungulu, za ta iya koma gidanta na tsamiya kenan.
A ita ma Kuɗin, ka san me yasa ce ba ina dan son Kudu? Saboda mutum guda ɗaya ne. Ba gwad dan Kana. Shine idan na gaishe yanzu ina dan son Kudu.
To an ga Bagon Dan Kanawa yanzu baya dambe.
Eh.
Ko?
Ai sani ma na ba Kuɗin. Saboda baya dambe.
To.
Dan na tabbatar da
Amma kuma Sule, mun ji an ce to yanzu fa kaga da yiwuwar cewa in zaka yi dambe da Bakude, dole zaka dinga dan tausayi a ranka cewa ganin da a ciki kake yanzu, tunda kaga da alamar soyayyan nan har yanzu a cikin ranka wacce take ka ci kana dan so, kana dan son Kuɗin kaɗan a ranka, kaga bata gama fita ba. Dole yanzu in ka zo dan ba fa dole sai an samu wannan tausayin na cewa a ai tunda ni daga nan na fito kuma ina tausayin su, dole za a samu sassauci. Ko ya kake gani?
Ka san wani abu?
Eh.
Gaskiya ni a ɓangare na faɗa maka ba, amma su na san ba mai tausayi na cikin su.
To aya Su dama ba mai tausayi, ai yanzu ma su suka fara damba da kai.
su buga ummata Allah.
To amma kai ai da alamun na ga cewa maybe ma in suka buɗe ma wuta ka ce bari in koma gidana, in guli ta koma gidanta na tsamiya.
Ai an kashe mutum.
Kana ganin haka ba zai yiwu ba?
Ba zai taɓa yiwa ba, darajar manzon Allah. Buga musu babu.
To yanzu misali a ɓangaren Kudu, wa kake jin tsoro wanda baka so ku haɗu da shi yanzu a dambe?
A dan ba mi dan ban shi. Wanda ban san mi dan ban shi. A Kudu.
Eh, tuna dai.
Ba wani tsoro nake ji.
Eh, tuna dai kawai, to wane ne?
Ne ba kuma tsoron su.
To kamar da waye da waye?
Yawa, so na dan ba ma da wanda suka yi su.
Eh, da waye da waye?
Ba wai tsoron su nake ba.
Eh, na gane.
Mutum biyu ne.
Da waye da waye?
Saboda ina son su har ga Allah.
Gaskiya ne. Eh, da waye da waye?
Na ɗaya akwai Malam Malam.
Malam ma shago Malam Malam.
Yawa.
Malam Malam, to ɗaya, eh.
Malam na Katon da ɗari.
Eh, to na san shi. Na biyu Raba ko?
A Raba mun yi dan ban
To wane ne na biyun? Eh, aka ga mana na biyun ko ka manta ne?
A ina zuba ka san Kuɗin muna
To tunano, tunano, tunano. Na san na ukun ma zai fito. Tunano dai na biyun tukun kafin na ukun ya fito.
Na biyun ba kowa ba ne ba.
Eh, wane ne?
Ba Hagon Dan Kana.
Bahagon Dan Kanawa. Shi ma baka son kai damba da shi saboda hannunsa akwai zafi.
A ba zafi.
A'a, to menene?
Yanayin rayuwa da muka so ni duk cikin yan dabba in ka cire ba.
To yanzu misali wayannan da kake so.
Babu wanda ya nuna mu amana kamar.
Tsaya ka je, wayannan da kake so sai suka ce ma yanzu Sule, tunda kana son mu saboda mu ka bar Gurma da ka kuma dawowa cikin mu, ya za a yi?
A Wannan ai ba yan damba suka sa na masu ba.
Eh. To sai dambe.
Ba wani yan damba na koma gurin.
To in fili ya zo ya haɗa ku a dambe, ya za a yi? Za a yi ko kuma dai za ka?
Za a yi. Ta kama dole ya yi ta, ai sana'a ce za a yi.
To Sule, yanzu gashi ka koma Gurmaɗa, kuma me zaka ce wa 'yan kudawan ku, au me zaka ce wa 'yan Gurmaɗa yanzu ka shigo, dan yanzu ka shigo misali ka fara dambe a ciki, me zaka ce musu?
Gaskiya ne. Abin da zan iya ce ma Gurmaɗa, ni domin Allah kaga za ku su ɗin Gurmaɗa wanda babu su taɓa gani na ba, ni ba taɓa ganin sa ba. Amma ina jin labarin su, su ma suna jin labari na, ko ba haka ba?
Haka ne. Haka ne.
Ni tun ma kayan haɗin su ko abin da zan ce musu abin ɗaya ne zuwa biyu. Eh, sabon player.
Eh, sabon player gashi ya zo.
Da Garbar Takala.
Eh, na Garba Taka Lafiya.
Ina gaida kowa.
Eh, amma Fasila fa Amin amin.
Shi ƙara buɗawa.
Kafa mu ga da alama Fasila kafa ka ji uwar wuta fa ka dawo ka ce ka abun nan.
Ai ga musu ba yanzu har inda zan ban da bato, har inda zan bar Gurmaɗa yanzu tun da na fara ba Gurmaɗa, har in zan bata. To gaskiya kawai ina ga na bar dambe. Na bar dambe kwata kwata.
Gwata gwata kawai yanzu ka koma Gurmaɗa. To yanzu gashi an haɗa ku dambe gobe idan Allah ya kai mu, za ku yi dambe da Ramadan. Za ku yi dambe da Ramadan a jihar Kano, wato na wannan competition da kuka zo na friendly match da kuka zo jihar Kano za ku yi. Ya kake ganin damben ku da Ramadan? Kun taɓa yin dambe da shi dama?
A'a, ba mu taɓa.
Ba ku taɓa yin dambe da shi?
A'a, ba mu taɓa dambe da shi.
To ya kake ji a ranka wannan damben da za ku yi?
Ni kawai ka san a harkar dambe akwai respect, respect yourself.
Ok, shi ma kana da respect ɗinsa kenan.
Ah, shi ai yaro ne ni a wuri. Ni autan dan Bunza.
Eh, mai gidansa kenan.
Yawwa, so ne muka taɓa damben shi shekara 4 ta wuce, mun yi damben shi. Damben mota, shi kashi bai ma so damben ba, dan dai ta kama dole.
To yanzu an haɗa mu da wannan yaron, wannan yaron baya kama ni dambe, bana kama shi dambe. Yana ban respect ɗina. Kamar da ni ma nake ba autan ɗan manzan respect. Ko ba haka ba?
Eh.
To yanzu ga dambe ta haɗa mu, kuma shi ma autan ɗan manza dambe da ta haɗa mu wancan ta gasa ce.
To yanzu dai ka ce Sule, saboda waccan alaƙa zaka tausaya wa yaron nan, saboda wannan alaƙa zaka ɗan ɗaga maka fa a wannan dambe. Ko ya kace?
La hala, wannan dambe za mu yi damben shi. Dambe ce ta gasa, ba damben kasuwa ba. La halo yaro, la halo za mu yi damben shi kamar da yake dambe da kowa. Allah ba mai.
To yanzu sai ka bi shi ka ga gashi saura kiris ka bige shi, sai ya ce Sule ya ɗaga mun kafa, zaka ƙyale shi?
A.
Eh?
A.
To Sule, a ƙarshe me zaka ce wa al'umma?
Abin da zan ce ba al'umma, Allah da ya ba mu rabo sa'a, kuma ina gaida kowa da kowa, kuma kudawa. Ni ba wai na ba kudu ba ne ba.
A a a to Sule, za dai ka dawo kenan.
A ba wai su fata dan kudu suke ganin wani abu ba, ni ba wai na ba kudu ba idan ta gaba da kudawa ba. Amma na ga su yanzu gaba suke da ita fa rayuwa ce, sana'a ce. Ko ba ka tunka a hemu ko kuma tunka a hemu ana yi ai. Dan arewa koma gudu ma, dan gudu ma ya koma kudu. Ni abin da Dan ba sana'a na ɗauke ta.
Gaskiya ne.
Kuma sana'a ce ai.
To yanzu dai kana tausarsu da cewa su cire gaba, ba gaba ba ne.
Dan ba ne ma abu ce ba gaba ba.
Kuma su cire gaba, da yiwuwa ma su yi haƙuri, za ka iya dawowa.
A su yi haƙuri, ko bi lokaci ne tunda abin da kudu ake so musu na musu. To yanzu na dawo kudu me zan musu?
Gaskiya ne.
Duk abin da ake so a yi ma kudu na musu, me zan yi a kudu yanzu?
To shi ke da Sule, to Sule, To Sule, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ai, na yi murabus. Abin da zan musu na musu, kai ka san
A Sulen Kudawa kenan wanda ya koma yanzu. Sule, ka zama shagon wa yanzu a ɓangaren kudu?
Sulan gora ma da nake.
Ka zama Sulen Gura Maɗa.
Tafiyar garban takaliya.
Tafiyar Garba takan lafiya, shagon garkocin da kenan.
Ba ƙarya.
Haka ne? To shi ke da ga Sulen Kudawa. To mun gode.